Akwai wani abu da mutane ke sha'afa a kansa, ko suke mantawa, ko kuma suke sakaci da shi, wanda ya kamata mu tunasar da kawukanmu, musamman mu al'umman musulmi. Musulunci bai taƙaitu da suna ba, a sunana Ibrahim ko sunana Ahmad ko sunana Salihu ko sunana kaza, ma'ana sunan musulmi kawai ba shi kaɗai ba ne musulunci. Ya tattara wasu abubuwa muhimmai da ma za su iya fin sunan, wato suna, muhimmanci. Kuma musulunci bai taƙaitu da sallah kawai ko kuma azumi ba. Na'am, sallah na da muhimmanci a musulunci saboda ginshiƙi ne na addini, amma akwai wani abu da yake da muhimmanci wanda kamar ma yadda ya zo, sallah na sa mutum ne ya ɗabbaƙu da ita. Menene wannan? Shine kyakkyawan ɗabi'u. Da yawa muna cutar da addinin musulunci da aikace-aikacenmu fiye da amfanar da shi da muke yi. Ka ce kai musulmi ne, amma maganganun bakinka da yadda kake sarrafa harshenka ya saɓa ma koyarwan addinin musulunci. Sai ya kasance maimakon ka amfanar da addinin musulunci, sai kana cutar da addinin musulunci. Ko kuma aikinka, ka ce kai musulmi ne, amma kana yaudara. Ta yiwu ma ƙila ma kana da'awan kai malami ne, kana yaudara, kana ƙarya, kana cin amana. Idan wani da yake wajen musuluncin bai fahimci musulunci sosai ba, me zai ɗauka? Abin da zai ɗauka shine zai ga kaman addinin ne ya koya maka. Idan muka koma Alƙur'ani mai girma, za mu ga Allah ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce wa innaka la'ala khuluqil azim. Annabi yana da kyawawan ɗabi'u manya-manya na darajoji na abin yabawa. Kuma sai Allah ya ce mu yi koyi da manzon Allah. Ya ce mu adi'ullah wa adi'ur rasul. Qad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Kenan yana da muhimmanci mu ɗauki kyawawan ɗabi'un manzon Allah mu riƙa aikatawa. Musamman mu a nan ƙasan, ina nufi Najeriya, idan mu ba da misalai da yawa, muna cutar da addinin musulunci da harshukanmu, muna cutar da addinin musulunci da bakunanmu, muna kuma cutar da addinin musulunci da wasu daga cikin ayyukanmu, wanda ya kamata al'ummar musulmi mu farga mu gyara. Idan ka ce kai musulmi ne, bai kamata a same kana ha'inci, cin amana, yaudara, ƙarya ba. Musamman ma waɗanda suke sa rigan malanta su ce su malamai ne, sai a same suna cin amana ko suna ƙarya. Idan wanda bai fahimci addinin musuluncin ba ya ga hakan, ko wanda ya yi nisa da addinin, ko wanda aka ma farfaganda aka ce dama addinin musulunci kaza kaza ne, aka ɓata addinin musulunci, aka ɓata mai addinin musulunci, to zai ɗauka cewa kaman haka daman addinin yake. Kamar dai yadda muke gani da yawa. Akwai abin takaici idan muna duba ɗabi'unmu na yau a cikin al'ummar musulmi. Wannan ne yake da kyau gaskiya, ya kamata mu dawo mu yi ƙoƙari akan abin da ya shafi tarbiyya, abin da ya shafi akhlaq, mu riƙa maganganu a kai. Domin tarbiyya shine ginshiƙin al'umma, shine ginshiƙin ci gaba, shine ginshiƙin zaman lafiya, shine ginshiƙin haɗin kai. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa an aiko ni ne saboda in cika kyawawan daraja na ɗabi'u. Annabi ya yi yaƙi miyagun ɗabi'u ne, saboda haka kafin ka zama masoyin manzon Allah na gaskiya, kafin ka zama mai ƙaunan annabi, dole sai ka kasance kana da kyawawan ɗabi'u. Kana da gaskiya, kana da riƙon amana, baka ha'inci, baka zalunci, kana kyautata magana, in abin da bai dace ba kar ka faɗa, kyawawan ɗabi'u dai. Ban son maganan ta yi tsayi, muna fatan Allah shirye mu da shiryansa, Allah ya sa ɗan kaɗan ɗin nan da muka faɗa ya zama ya amfane mu. Kowa ya duba kansa, shin haka nake, ina da kyakkyawan ɗabi'u ko ya nake? Ina haskaka addinin musulunci ne ko ina saddu ne, ina sa ana ƙyafan addinin musulunci?
Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.